A duk lokacin da aka ce masoya sun ɗauki tsawon lokaci suna ta faman soyayya, babban burinsu a duniya bai wuce su ga sun yi aure sun raya sunnan manzon tsira. To wannan haka yake, kamar yadda a ranar Juma'a da ta gabata, wanda ita ce 26 na watan 4 shekara ta 2024, aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi, Malam Abdulrahman Aliyu wanda aka fi sani da Bobo, tare da zankaɗeɗiyar amaryarsa Malama Fatima Hayatu wacce aka fi sani da Fati. An ɗaura wannan auren ne a babban masallacin Juma'a na Aliyu bin Usman da ke NDA Road a Kurmin Mashi a garin Kaduna. Auren ya samu halartar al'umma da dama, 'yan uwa da abokanan arziki. To shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Ni ne Muhammadu Mu'azu wanda aka fi sani da Tanimu Mu'azu. Ni ne wakilin Abdulrahman. Saboda haka na zo nema masa aure wajen waliyin amarya Abdul Muhammad Kwarban Zazzau.
Sunana Abdul Muhammad Kwarban Zazzau. Ni ne waliyin Fatima. Na aurar da ita ga Abdulrahman Aliyu bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaki ₦200,000 ya biya na kada.
Ba mashi. Zan kai mashi.
‘Yan uwa, ku shaida, Alhaji Abdul Muhammad Kwarban Zazzau shine waliyin Fatima Hayatu Muhammad Aliyu, ya kuma ɗaura mata aure da mijinta mai suna Abdulrahman Aliyu Ma'azu bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sadaki ₦200,000. Kuma Malam Abdulrahman ya biya sadakin matarsa na ƙadan ba ajalan ba, sai dai bai zo ya karɓi auren da kansa ba, ya turo wakilinsa mai suna Malam Tanimu Ma'azu Usman, ya kuma karɓi auren zai kai masa. Yan uwa, ku shaida wannan aure. Kun shaida? A shaida musu cewa daga yau ciyarwa da shayarwa da ba da gurin zama da suturtawa da kula da girma da arziki da mutunci duka sun hau kan waɗannan angaye na waɗannan amare nasu. Abin da ya gagare su, Allah ya iya masu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roko ya ba su ikon riƙe su bisa adalci. Su kuma muna roƙon Allah ya ba waɗannan amare ikon yi musu da'a cikin abin da ba saban Allah ba ne. Yan uwa, a tunatar da waɗannan angaye wasacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sha'anin 'ya'ya mata, yana cewa rifqan bil qawarir, waɗannan kayan ƙarau ku tausaya musu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu labarin cewa mata fa an halicce su da ƙashi mafi karkata na hagu, don haka ta ɓangaren halayensu ba za a same su 100% ba, tsakiya ake haɗuwa a yi haƙuri da abin da ya samu. Annabi ya ce muddin ka ce shi kashin haƙarƙari sai ya miƙe, to sai dai ka karya shi. Fa in zahabta lituqimahu in kasartahu, in ka ce sai ya miƙe sai dai ka karya shi. Ma'anar wannan, in ka ce mace game da abin da ya shafi halayenta da zamantakewa ka da ita sai ka same ta 100%, sai dai in ba za a yi zaman ba. Haka manzon Allah ya kwatanta abin sallallahu alaihi wasallama. Wa in taraktahu, in kuma ka bar shi, lam yazal mu'wajjan, zai ta zama a karkace. Saka tsakiya ake zuwa, inda ya kamata a faɗakar a faɗakar, inda ya kamata a zafafa a zafafa, inda ya kamata a tausasa a tausasa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya musu albarka, Allah ya ba su zuri'a tayyiba, Allah ya ba su zuri'a tayyiba. Masu neman haka ba samu ba, Allah ka ba su. Mu da muka samu, Allah ka taya mu ruƙawa, Allah ka sa mana albarka cikin abin da ka ba mu. Mata da suke neman abokan haɗi maza, manyan su da ƙananun su, Allah ka ba su abokan zama na kirki. Hakanan maza masu neman mata na gari, Allah ka ba su mata na gari. Abin da ya dame mu, Allah ka yi mana maganinsa. Shugabanni da ke da niyya ta ƙwarai da manufa ta gari game da mu, Allah ka taimake su, Allah ka agaza musu. Waɗanda ba su da niyya ta kirki game da mu, kawunansu da iyalinsu suka sani da 'yan uwansu da abokai, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka hana su zarcewa akan mulkinsu. Masu niyya ta gari kuma Allah ka taimake su, Allah ka kama hannayensu, Allah ka ba su mafita tare da mu. Rabbana wa taqabbal du'a. Alhamdulillah.
Bayan kammala ɗaurin aure, mun yi nasarar zantawa da ɓangaren dangin ango da dangin amarya da kuma wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arzikin da suka samu halartar ɗaurin aure.
Abduljalal Muhammad Kwarban Zazzau Kurmin Mashi. ‘Ya'ya ne kuma zumunci ne aka haɗa da su, da ni da iyayensu duka abu ɗaya ne. Fatan alheri, kuma ina fata wannan abu Allah ya zauna da su lafiya. Kuma yanayi ne da ya zama 'yan baya su koyi da irin wannan, ko da ba mu dai an ga yadda abu yake. Kuma fatan mu wannan aure Allah ya mai albarka, ya ƙara danƙon zumunci, ya kuma ba su zuri'a ɗaya.
Muhammadu Ma'azu ɗana ne, ɗan ƙanina ne. Ina farin ciki ba kaɗan ba, tunda amarya jikana ne. Mai nasiha insha Allah akan kulawa da kiyaye haƙƙinta tsakanin shi da Allah.
Na Alhaji Haci Isa Amar. Da farko dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda suka zo da nesa da kusa, Allah ya sa musu albarka. Saboda ni mai gidan wanda ya aure ne. Yauwa, kaman ƙani ne a gurina, kuma muna tare da shi. Muna Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Nasir Muhammad Aliyu, Yariman Kurmin Mashi da Badiko. Biki ‘ya'yana ne guda biyu wanda aka aurar da su, ɗaya kuma ƙaninmu ne ya aura, ɗaya kuma ɗanmu ne ya aura.
Wato kun dai haɗa auren zumunci kenan.
Auren zumunci ne.
To yanzu ya kake ji an ɗaura auren?
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba.
Sunana Haruna Muhammad Aliyu, Ciroman Kurmin Mashi da Badiko. To gaskiya shi Abdurrahman ƙani ne. Shi Munzali da matan dukansu 'ya'ya ne. Farin ciki. Ai farin cikin ma baya musutuwa, saboda abu ne aka yi na zumunci gaba ɗaya, tuwo na maina. Ai abin da zan musu kawai addu'a, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya kaɗa shaidan a tsakanin.
Ok, sunana Idris Abdulkadir, wanda aka fi sani da Zare Rogo.
Malam Idris, na hango ka a gaba gaba wurin wannan ɗaurin aure, menene alaƙanka da masu aure?
To, alaƙa ta da shi wannan ango, wato ni ƙanin mahaifinsa ne kuma ƙanin mahaifiyarsa ne, ta ko ina mun haɗu da shi.
Abin da ya zamanto dakan ɗaka shi kan ɗaka. A matsayin ku na iyaye, ya kuke ji, kuma me za ku ɓoye na yaya naku da shi?
To gaskiya dai muna yi wa Allah godiya, sannan kuma muna gode wa iyayen wannan amarya. Muna gode wa iyayen wannan amarya da har muka zo muka nemi wannan zuri'a ko kuma iri kuma suka bamu. Muna cike da farin ciki mara misali. Fatanmu Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya ba su ɗayi ba nagari.
Sunana Hassan Muhammad Sani. Dukansu ‘ya'yana ne, da amaran da angon duk ‘ya'yana ne.
Cikin iko Allah an ɗaura auren, wani fata alkhairi za ka?
To, ina musu fatan alheri, kuma ina musu addu'a Allah ya zauna da su lafiya. Allah ya kaɗe musu fitina. Su mazajen Allah ya ba su haƙurin riƙe su. Su kuma matan Allah ya ba su ikon yi musu tarbiyya da biyayya kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma addinin musulunci ya tanadar.
Sani mun garzaya wacce ta shirya gagarumin walima domin murnan wannan ɗaurin aure da aka yi, inda a wurin wannan waliman bayan an ci an sha an yi hani'an, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan walima.
Sunana Fatima Abubakar Sadiq, ni aminiyar uwar ango ce. To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana. A gaskiya muna matuƙar farin cikin samuwan an yi wannan aure lafiya, ko muna fatan duk wanda ya zo nan ya koma lafiya. Fatanmu yanda muka yi sha'anin biki muna murna muna jin daɗi. Ubangiji Allah ya sa auren ya fi zaman ya fi jin daɗinmu. Muna son kasance abokan rayuwa ne har aljanna.
To Indatu Giwa, ke ma daga Giwan kika zo kenan?
Daga Giwa muka zo.
Menene alaƙar ki da masu aure?
Ni wallahi yaro da ɗana ne.
To wani fatan alkhairi za
Muna fatan Allah sa an kulla alkhairi.
Amin ya hayyu.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Gamba nake, Gamba nake.
To Inna Gambo, ke ma daga Giwan kika zo?
Daga Giwa nake.
Menene alaƙar ki da ango?
Alaƙa na da ango, ni abokiyar zaman mamansa ne ta rasu.
Allahu akbar. To cikin Ya kike ji?
Allah ya ji kansa da gafara. Yadda nake ji daɗi. Allah albarkanci aure. Allah ya shirya.
Sunana Usaina daga Giwa.
To ke ma kin zo wurin wannan bikin ne?
Ƙwarai, ni uwa ne ga Abdulrahman.
Masha Allah. To ciki iko Allah an ɗaura auren nan kuma kowa ya shaida. Me za ki faɗa game da auren da aka ɗaura?
Abin da zan faɗa, ina fatan wannan aure Allah ya tabbatar mana da alkhairin shi. Ubangijinmu Allahu ya cire mana duk wani sheɗan da zai shiga tsakaninsu. Allah ya ba da zuri'a ta gari. Ubangijinmu Allahu ya sa a haka kuma Allah ya yi musu albarka.
Farko dai sunana Rabi'atu Abubakar Yahaya.
Kuma alal haƙiƙa ni uwar ango ce a wannan biki, kasantuwar mahaifiyar ainihin wannan ango wato ainihin aminiya ce, 'yar uwa ce, ƙawa ce, kuma a koda yaushe muna tare a majalis na karatunmu gabaki ɗaya, a koda yaushe muna tare da ita. To alal haƙiƙa ina matuƙar jin daɗi da farin ciki da wannan rana, ba don komai ba saboda jama'a da dama da yawa su ci buri Allah ya nuna musu irin wannan rana, amma Allah bai nuna musu ba. To kaga kamar mu da ango da uwar ango da Allah ya nuna mana wannan rana, dole mu yi murna kuma mu yi farin ciki. Da fatan Allah ya samu dace, Allah kuma ya ba su zama lafiya.
Sai dai kafin ɗaurin aure, tun ranar Laraba 24 ga watan 4 shekara ta 2024, ɓangaren dangin amarya suka shirya wani gagarumin taro domin yin kamu da nuna farin cikinsu musamman game da wannan aure. An gudanar da wannan taro na kamu ne a ɗaya daga cikin ɗakunan taro da ke cikin garin Kaduna, wanda mu ma mun halarci wurin. Ga kaɗan daga cikin yadda aka ci, aka sha, aka yi hani'an, sannan kuma aka gudanar da domin murnar wannan ɗaurin aure.
Arna sun sako wuta, Allah ya sako ruwa. Ya gara ta kan yi da dutse, ina gaya makiyar baba. Sai dai ta ɓata baki iska duci. Sai baby da godiya ke baba.
To daga bisani ɗaya daga cikin malamai wacce ta halarci wannan taro na kamu ta gudanar da karatuttuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum. MC ta ce taɓa kiɗa taɓa karatu. Karatun za mu taɓa yanzu. Fazakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. An ce a tunasar, la'alla tunasarwa za ta amfani mumini. Ubangiji ya sa albarka a auren nan Hawa'u da Fadima. Barakallahu lakuma wa barik alaikum wa jama'a bainakuma fil khair. Ubangiji ya sa albarka. Yadda muka zo lafiya muka fara abin nan, Allah ya sa albarka a ciki. Kurakuran da muka aikata, Allah ya yafe mana. Allah ya rayuwar mu albarka. Hawa'u da Fadima, ku kalle ni. Taron nan naku ne. Don kuwa ka zo domin a taya ku murna. A cikin murnan ne sai na ga da ku da mamanku kuna hawaye. Hamu ma da muke gefe sai muka zubar da hawaye. Ana jin tausayi, ana jin shauƙi, ana jin daɗi. MC ta ce farin ciki yakan sa jin daɗi kamar inda kunci yakan sa zubar da hawaye. To a gidan aure abu biyu ake samu. Ana samun jin daɗi, sannan ana samun akasin haka. Kar ku shiga da niyyar cewa wai daɗi ne kawai zai dawwama a gidan aure, a'a, ba haka ba ne. Akwai daɗi, akwai akasinsa. Amma wanda ya ji daɗi a gidan aure shine wanda ya shiga gidan aure domin Allah. Abin da nake so ku sa a bayan zuciyarku shine wannan aure da za ku yi, da farko dama mai bautar Ubangiji ne. Umarni ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam mace ba ta cika sai tana da aure, wanda kowace uwa take fatan a aurar da 'ya'yanta ta ga ta kai su ɗakin su. Ubangiji ya sa albarka. Haka shi kuma namiji sai aka ce yana cikin abin da zai cika masa rabin addinin shi shine mace. Amma macen da za ta cika ma miji rabin addininsa ita ce nagartacciyar mace, ba ordinary mace ba. Wadda take cika ma miji rabin addininsa ita ce nagartacciya. A nan zan karkata da nasihata na ku kasance nagartattun mata. A cikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaya daga cikin sa'adar duniya wanda muka fi karkata a ciki shine akwai babban gida. Gida wadatacce wanda yake naka ne, muhallin kanka ne, sai abin hawa lafiyayye, sai mace. To in kuma namiji yana da gida wadatacce, yana da abin hawa ma lafiyayye, in bai da nagartacciyar mace ba zai ji wannan daɗi ba kwata-kwata, ba zai dinga samun wannan sa'adar ba. Komin girman gidan in ya shigo, in macen ba nagartacciya ba ne, sai ya ji gidan ya zame mishi baƙin ƙirin kaman kabari, saboda babu nagartacciyar mace a ciki. Haka in abin hawa yake da ici, komin girman abin hawan, komin kyawun abin hawan, in ya hau abin hawan ma ƙarshen ta sai ya hatsari in dai ba shi da nagartacciyar mace. Don haka Fadima da Hawwa'u, ku kasance nagartattun mata, ku kasance wa'inda za ku cika ma mazajen ku addinin ku ne, ba wa'inda za su rage su ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce imratu li arba'in: li jamaliha wa hasabiha wa maliha, sai ya ce wa lidiniha, a ƙarshe sai ya ce fa alaika bi zatid din. Ya ce ana auren mace da abu guda huɗu: da kyawunta, Da dukiyarta ko kuma ita yar dangi ce. A ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aurenta dan addininta, sai ya ce me? Fa alaika bi zatiddin. Fadima da Hawwa'u, ku kasance mai wa'inda kuke da addini, wa'inda za ku ƙara ma mazajen ku addini. Ɗaya daga cikin magabata ta auri mijinta, da gari ya waye asuba yayi, bai tashi ya tafi sallah asuba ba saboda an kawo mishi amarya, sai ta dinga kuka tana bakin ciki.
Daga bisani kuma mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin ɓangaren abokanai, 'yan uwa, abokanan arziki waɗanda suka halarci.
Yusuf Wambai, ni wata ce, kanwar baba ta ce. A ina jin farin ciki sosai.
Menene kiran ki ga wannan amare?
To, ina dai musu fatan alkhairi na farko, sannan kuma ina musu kira da su biyayya ga mazajensu, saboda nan ne za su samu aljannansu. Sai dai in musu godiya sosai saboda sun taya mu farin ciki.
Hafsat Haruna Chiroma. She is my cousin sister.
To, ya kike ji a yau da gashi ana ta faman hidiman bikin nan?
Gaskiya ina jin daɗi sosai, duk da dai cousin sister na ne, amma ina ji kamar like she's my blood sister. Gaskiya ina jin daɗi sosai.
Akwai wani shawara da zaki ba su?
So zan ba shawara ta zauna da mijinta lafiya, ko in ce su zauna da mijinsu lafiya.
Sunana Aliya. I am like her mother. I am like her mother. Ina jin daɗi, ina taya su murna, ina farin ciki.
Sunana Ramlatu. So gaskiya ni kamar inna nake a gurin su, ni kanwa maman su ce.
To, cikin ikon Allah dai gashi ana ta faman shagali na wannan biki. Ya kike ji a yau?
Gaskiya ina cikin farin ciki mara misaltuwa.
Menene kiran ki ga su wayannan yan uwa naki da za su shiga gidan miji?
To, gaskiya kira na gare shi ne su yi haƙuri, saboda zaman aure haƙuri ne. Wannan haƙuri shine dai iyaye suke gaya mana ko da yaushe. To gaskiya su yi haƙuri.
Sunana Fatima Haruna Chiroma. She's my cousin sister. I feel very excited. Yeah, very excited. And na dai ji daɗi dai sosai.
To, menene kiran ki ga su kawayenki, yan uwanki?
Allah ya kowa da rabon shi. Allah mana zaɓi na gari.
Zulaihat. Ni cousin sister su ce.
To, kin halarci wannan biki, ya kike ji kuma wani shawara zaki ba wannan amare?
Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma zan ba su shawara su riƙe mazajensu amana, su kula da dukiyarsu da sauransu dai.
Sunana Adam Isa, kuma ni ne babban abokin ango.
Malam Adam, na gani a fuskanka musamman farin ciki ya cika da wannan biki da ake yi. Bari mu ƙara ji daga bakinka, ya kake ji a wannan rana?
A wannan rana kawai zan iya cewa ila ango da kanshi ne kawai ya fi ni farin ciki, saboda ina jin farin ciki sosai gaskiya, ina taya shi murna sosai. Shawaran dai da zan ba ango, duk da dai ina daga waje ban shiga daga ciki ba, kuma ina jin labarai yanayin da zamantakewan aure yake. Zan iya cewa kawai babban abin da zan gaya mishi shine haƙuri. Dama already mai haƙurin ne, kuma mutumin kirki ne gaskiya, yana da haƙuri ga kyauta, kuma ya iya zamantakewa ga mutane.
To, sunana Khadija, ana kirana da Hajiya. Nan yara ‘ya'yana ne saboda yaran ‘ya'yan yayata ne. To, wannan dai biki muna farin ciki, muna jin daɗi da shi saboda abin zumunci ne. Kuma duk abin da aka ce maka a na zumunci ne, in ya kyau kowa zai ji daɗin shi. Ba yanzu muka fara zumunci ba, amma wannan ya haɗu ya yi yawa. Biki ne na mutum huɗu.
Sunana Ma'azu Muhammad Aliyu. To, wayannan amare 'ya'ya suke a guri na saboda 'ya'yan yata ce. Wannan rana ce ta farin ciki saboda kusan mutane huɗu ne ko biyar muke auren su a gidanmu, kuma duka auren zumunci ne. Su ma amaran kamar ne ce maka 'ya'yan yata ne, ita ta haife su, shi kuma angwayen su kuma 'ya'yan ƙannan mahaifina ne.
Ka ce dakan ɗaka shi kan ɗaka kenan. Menene kiran ka ga wannan 'ya'ya naka da za su shiga gidan miji?
So ni kiran da zan musu gaskiya shine ina musu fatan alkhairi na farko, da fatan Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Hafsat.
Ba sai kirke ba, mama na ne kenan.
Ni mahaifiyarsu ce. Saboda mahaifiyarsu da ni da ita uwar bikin gaba ɗaya iyayen uwarsu da ubansu da. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa, kuma ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. To, kira na ɗaya ne ko zuwa biyu da zan ce shine su yi ƙoƙari su yi wa mazajen su biyayya, su zauna lafiya.
Amin ɗana ne. Yayanmu ya haife shi. Amma dai kuma jikoki ne wurinmu. Ba abin da za mu faɗa sai dai mu gode ma Ubangiji.
Hafsat Haruna.
A ni na ji duk ko iyaye na ne Hafsa, Hafsa, Hafsa.
Ina jin daɗin wannan al'amari. Yawwa, Allah sanya alkhairi kuma Allah sa an yi a sa'a.
Sunana Karima Ma'azu. Wannan amare Ango ɗana ne. Wana uwa ɗaya uba ɗaya ya haifan mun. Su kuma amare wana ya haifi uwarsu. Ciki ban san me zan ce ba. Wallahi mun gode ma Allah.
Sannan kuma a ranar Alhamis da ta gabata, wanda ita ce 25 na watan 4 shekara ta 2024, Sheikh Ibrahim Adam Almadani ya gudanar da muhadara a masallacin Aliyu bin Usman da ke NDA Road, Kurmin Mashi a garin Kaduna, domin faɗakar da wayannan angwaye.
Munasaba ta auren Abdulrahman, amma ban ga amarya ba, an ce amarya tana nan, amma an ce uban amarya yana nan, to ai uban ango ne kuma still duk da haka. Sai dai tunda mas'ala ce ta aure, babu ko shakka dole ababen da za mu tattauna su karkata. An ce inda baki ya karkata nan ya Wike zuba. Saboda magana ce ta aure, to dole ne mu taɓo bayani dangane da abin da ya shafi auratayya da zamantakewar aure a wannan addinin namu da ma al'ada da muke ciki a yanzu. Na daga cikin abin da mutane biyu ba sa saɓani, irin yadda al'amura na aure ya taɓarɓare a wannan zamani, ta yadda ba ka iya shiga wata anguwa daga cikin anguwanni face za ka iya ƙidaya wato adadin zawarawa a wannan anguwan, wanda yake a cikin layi ɗaya ba za ka gaza samun zawarawa aƙalla guda biyar ba. Haka ne ko ba haka ba ne? So balantana kuma in ka ƙara faɗaɗawa za ka samu sama da haka, wanda wannan yake nuna maka akwai mushkiloli da yawa a cikin anguwanninmu. Wannan ba farau ba ne, abu ne da ɗaɗɗe tun a farkon zamani, ma'ana tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wato tawaga ta farko an samu saɓani khilafatu zawjiyya, waɗanda akan tashi a je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ya hallala wannan mas'alar. Malamai suna cewa wa bil misali yattadhihu al maqal, da misali ne magana take fitowa fili.
Bisani kuma mun yi nasarar zantawa da ɓangaren amare da kuma wannan angon, wanda suka nuna farin cikinsu musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura aurensu.
Hauwa'u Hayatu. Tam ina jin farin ciki sosai. Burina a samu zaman lafiya insha Allah. To abin da zan gaya ma iyayena shine na farko gaskiya na gode sosai. Allah ya saka musu da alkhairi.
Sunana Fatima Hayatu.
Hajiya Fati, duk wanda ya kalli fuskanki ya ga zai ga alaman farin ciki. Wannan ya nuna cewa ke ce amaryar da a yau muka shaida ɗaurin aurenki, wanda burin duk wani ɗan adam ya ga irin wannan rana da aka ɗaura aurensa. Bari mu ji yaya kike ji a wannan rana?
Ina cikin farin ciki mara misaltuwa.
Bari mu ji me jawo hankalinki na zaman cewa bari ki ɗauki ɗan uwanki ya zamanto abokin rayuwarki.
Na zaɓe shi saboda kirkin shi, addinin shi da kuma sanin ya kamata.
Masha Allah. Ɗan uwanki ne. Za ki iya tuna ranar farko da soyayya ya shiga tsakaninku, wanda gashi yanzu magana magana ake ta aure?
Ranar da na fara zuwa gidan antina, a nan na fara ganin shi.
Masha Allah. To yanzu menene babban burinki a wannan gida naku na aure da an ɗaura auren?
Zaman lafiya da kuma kyakkyawar rayuwa da biyayya da zan masa.
Masha Allah. Iyayenki sun jajirce na ganin kin kai wannan mataki. Me za ki faɗa musu?
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su abin da suke nema. Babu abin da zan ce musu sai dai godiya. Na gode, na gode.
Abdulrahman Aliyu.
Malam Abdulrahman, duk wanda ya kalli fuskanka za a ga ya cika da annashuwa da farin ciki. Wannan ya nuna cewa kai ne angon da a yau an ɗaura auren nan kuma mun shaida. Bari mu ji burin duk wani ɗan adam ya ga irin wannan rana na ɗaura aurensa. Kai ya kake ji a wannan rana?
A gaskiya farin cikin da nake ciki a yau ba zai misaltu ba. Dan jiya da zan misalta shi ma ina ganin ya fi haka. Gaskiya ina cikin farin ciki matuƙa a yau ɗin nan.
Masu kallo da saurari za su so su ji wannan auren amarya 'yar uwarka ce. Me ya jawo hankalinka wurin karkata wurin ƙanwanka ta zamanto abokiyar rayuwarka?
Eh to, ka san cewa an ce mata duka suna da matsala yadda mu ma muke da shi. To idan har ya kasance ka san background ɗin yarinya, ka san iyayenta, ka san tarbiyyarta, ya fi ma sauƙi akan ka ɗauko wata can daban wacce misali wurin bincike soyayya ku ɗau lokaci ba ku fahimci juna ba. To har gara ka aure wacce ka san tasowarta, ka san background ɗinta, ka san iyayenta, ka san asali da abin nan. To wannan shine abin da ya karkato da hankali na gaskiya. Gaskiya ne, wani zuwa ne da ne Kaduna.
To na zo tabbas sai na ga gittawanta. Dan to sanin da na mata a da ba shine sanin yanzu ba, saboda kaga a da na santa tana karama sosai. So gittawantan nan da ta yi da dama dai ka san an ce kana naka ne Allah na nashi. Gaskiya ne. To babban buri na ba zai wuce in ce Allah ba mu zuri'a ɗayyiba ba, zaman lafiya da kuma arziki da wadata insha.
Abdurrahman, mutane sun zo wurin ɗaurin auren nan daga wurare daban-daban suka halarta. Me za ka faɗa ma waɗanda suka bar abin da suke suka zo taya ka murnar wannan rana?
Ai ni gani nake duk godiyan da zan yi ma ba zan iya biyan su ba gaskiya, saboda duk wanda zai iya tasowa tun daga wani gari, yanayin economy da ake ciki a yanzu, kuma ya zo ya taya ka murna irin wannan rana, babu wani amount of godiya da za ka iya masa gaskiya ka biya shi. Amma dai na san soyayya ce da kuma ƙauna ta sa har suka, kuma ina roƙon Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Ina godiya mai yawa insha Allah.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin masu gayya masu aiki, uwar amarya da uwan ango, waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura auren.
Sunana Jamila Muhammad Habib, ni kanwar maman amarya ce, so amarya 'yata ce.
To burin duk wani iyaye su ga wato ranar da ake aurar da ɗaya daga cikin ko 'ya'yansa. Wannan 'ya'ya kusan in ce ke kika haife su, duk da ke kanwar uwarsu ce. Gashi ana ta hidiman wannan biki, bari mu fara ji ya kike ji a wannan rana?
Da faɗin yadda na ji a raina ba zai misaltu ba. Duk wani burin uwa shine ta ga ta tarbiyyantar da 'ya'yanta yadda ya kamata, ta miƙa su gidan aure cikin tarbiyya da kwanciyar hankali. So ba abin da za mu ce ma Allah sai da mu ce mun gode mishi da Allah ya nuna mana wannan babban rana a gurinmu. Duk aure dama haƙuri ne. So haƙuri muke ce musu, haƙuri ne, yau da gobe, yau da gobe, tafiya ta yi nisa, za su ci riban haƙurin da suka yi. Allah ya ba su zaman lafiya.
Me za ki faɗa ma al'umman da suka zo taya ku murna?
Gaskiya mun gode musu, mun gode musu, mun gode musu sosai. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su, Allah ya ba mu ikon ganin nasu su ma nan gaba.
Soyayya Usman Aliyu. Ni maman shi ce. Ni ce mahaifiyar shi.
Ba za ki so a sani ba, amma al'umma da dama akwai waɗanda suka san cewa ba ke kika haife shi daga cikin ki ba, amma kusan in ce ma kin fifita shi ne da 'ya'yan da kika haifa a cikin shi, wanda cikin ikon Allah gashi a yau an ɗaura aurensa. Ke kika kula da shi tun yana ƙarami har ya kai wannan matakin. Bari mu ji yaya kike ji a wannan rana?
Alhamdulillahi, wallahi ni ba na ma son a gane cewa ba ne na haife shi ba, saboda kuma shi ɗin ma ba na son ya sani face sai da lokacin da ya kai ya sanin ya zo. A gaskiya ina cikin farin ciki, ina cikin farin ciki na wannan yaro. Haƙiƙa wannan yaro ba ne na haife shi ba, amma son da nake mishi ya fi sauran 'ya'yana. Ina son yaron nan, kuma meye dalilin da ya sanya Allah ya ɗora mana son shi? Allah ya ɗora mana son shi ne saboda yana da ɗabi'a irin yadda nake. Shi yaron nan baya ƙarya, kuma duk abin da zan ce mashi ka ji tsoron Allah, wallahi zai kiyaye shi. Sannan in nace kar ka yi, ba zai yi ba. In nace yi, to zai yi. Wallahi ko da baya so na ce abu kaza ne za ka yi shi, zai yi shi. Kaga kuwa duk a cikin 'ya'ya ɗan da ke maka biyayya za ka ji ka fi son shi fiye da kowa. To shine dalilin da ya sanya nike ji a raina, jini na ne ni a raina, abin da nake ji kenan, abin da ya sanya kenan. Wallahi ina cikin farin ciki. Dalili ko shine yaron nan tun yana ƙarami ina riƙon shi lokacin iyayen shi suna da rai. Ni ban zauna da maman shi ba, amma na zauna da baban shi. To a lokacin ni dai Allah ya sa mai san shi, sai ya zamanto baban shi ya zo ya rasu. Da ya rasu sai ya zama tausayin da nake ji na shi ya fi iya tausayin da nake ji a da. Dan da san shi nake kawai. Da kuma baban shi ya rasu sai ya ji tausayin shi kuma nake ji. Kaga ina son shi kuma ina tausayin shi. A kwana a tashi ran nan sai kuma mahaifiyar shi ta zo ta rasu. Sai na ji tausayin shi da nake ji ya fi komai komai tausayi. Idan na kalle shi, na kalle yarana, na fi jin tausayin shi da kuma son shi fiye da sauran 'ya'yana. Menene dalili? Dalili shine in na duba na gani a cikin 'ya'yana, ni ina da yara wanda suke ni na haife su. Akwai wanda suke mamansu ɗaya, kuma shi babu Kowanne ta haifa duka sun rasu. To sai in ji ni kafafun shi nake so Allah ya tsaye man da shi. Irin wannan ranar nake nema Allah ya kawo mana ita. Yana daga cikin abin da ya sa na dage akan karatun shi in samu yayi ilimi. Abdurrahman, ba abin da zan ce ma Allah face godiya. Na gode ma Allah, na gode ma Allah. Na ɗaya, Abdurrahman ya yi karatu. Na biyu, Abdurrahman ya samu abin da zai iya riƙe iyalan shi. Kai, ba ma iyalan shi ba, Abdurrahman yana ma ni kaina a tsaye yake a kaina. To sannan ga matar da Allah ya bashi, wadda ina fata ya zama ita ce sanadiyar shigar su aljanna gabaki ɗaya. Ni ina fata Allah ya raya man shi, ya bashi zuriya ɗaya ba, ya bashi zuriya ɗaya ba, kuma Allah ya yi mashi albarka, Allah ya yi mashi albarka.
Anan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗaya ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.